Ta wallafa muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda jinjina kai Malam Adamu ya yi kafin ya ce, "I to, yanzun zan iya baka magani amma da sharaɗin za ka yi aure nan da shekara ɗaya, don a lokacin ne duk wani lalura da muke tunanin yana tare da kai zai kau. Wannan shi ne sharaɗin maganin da zan ba ku, amma yaya kuke gani?" Kallon kallo aka fara tsakanin Yarima da Yasir, don sam ba su yi tunanin jin haka ba, amma kuma to ya suka iya? Sun sani cewa matuƙar suna son su ga sauƙi cikin lamarin, dole ne sai sun karɓi maganin. A hankali Yarima ya ɗago ido ya yi wa Yasir alama da ya tambayi Malam Adamu. Jinjina kai ya yi sannan ya juyar da kansa ga Malam Adamu yana cewa, "Baba, to amma idan ya kasance wanda yake da irin wannan lalurar yana da aure kuma fa?" Murmushi Malam Adamu ya yi sannan ya ce, "Ai shi ya sa ma tun da farko na sanar da ku ƙa'idar maganin, don haka ba ya taɓa faruwa. Sai dai ko mutum ya yi haƙuri da batun aure zuwa sanda wa'adin da aka ɗibar masa zai cika. Saboda doka ce irin ta maganin, kuma in dan mutum yana son samun lafiya ne, to fa sai ya jure." Godiya suka yi wa Malam Adamu sannan suka karɓi maganin bayan sun cika shi da alkhairi suka kamo hanyar gida. Tafe suke amma kowa da abin da yake tunani game da maganin. Yasir ne ya fara yin magana, "Bros, it is necessary for us mu sanar da wani cikin iyayenmu game da wannan case ɗin naka. Ka ga ba zai yiwu a ce kana tare da irin wannan problem ɗin kuma a ce kana tare da yarinyar mutane ba. Tabbas ba kowa ne zai iya haƙuri da zaman jira har na tsawon shekara ba. Due to this problem da kuma lokacin da za a ɗauka kafin a samu haske, ina ganin kawai mu sanar da su, duk decision ɗin da suka yanke to sai mu jira mu ji daga gare su." Shi kam Yarima shiru ya yi ya kasa magana, but a zuciyarsa tunanin ta yadda zai iya fuskantar wani cikin iyayensa ya sanar da su wannan al'amarin yake. Babbar damuwar kuma shi ne rashin tabbas ɗin decision ɗin da za a ɗauka a kan matsalar. Shin idan ya faɗa za a raba auren nasa da Sajida ne ko kuwa za a ce ya ci gaba da zama da ita har zuwa lokacin da zai samu lafiya? Anya kuwa ma za su amince su yarda yana tare da wata matsalar ko kuwa za su ƙaryata? Shi kam da za a bi ta son ransa ko a ba shi zaɓi, tabbas da zai roƙi alfarmar raba auren nan, don shi har yanzu ba ya jin wani alamu na shaƙuwa ko so a tattare da shi game da yarinyar. To amma ya zai yi ne tunda ita ce zaɓin iyayensa? Irin tunanukan da ya yi ta yi kenan har sanda suka shigo harabar Royal Palace ba tare da ya sani ba. Don tunda suka ɗauko hanya abin yake ta ci masa rai, yana wannan mugun tunanin har bai san sun ƙaraso gida ba. Sai jin tsayuwar mota ya yi. Yana ɗagowa da niyyar duba dalilin tsayuwarsu ya ga har sun iso cikin gida. Ajiyar zuciya ya saki lokacin da yake ƙoƙarin fita daga motar. Yasir ya dakatar da shi ta hanyar riƙo hannunsa, a hankali ya waiwayo yana kallonsa da damuwa a fuskarsa. "Wait mana, na yi magana tun ɗazun da kai amma na ji baka ce da ni komai ba. Anya kana ganin yin shiru akan matsalar nan mafita ne a gurinmu? Ya kamata fa duk abin da za a yi a ce iyaye sun sani gudun kada wani abu ya faru nan gaba. Amma ban san kai ya kake gani ba." Ya faɗa yana kallon sa. "Ni kaina ban san ya za a yi ba, but ka bani lokaci na yi tunanin abin da ya dace." "Shikenan, kamar yadda ka faɗa ɗin, amma fa ka sani wannan ba abu ne da za a ce mun ɓata lokaci a kansa ba. Ya kamata mu yi tunanin mafita da wuri, kada kuma sai abin ya kwaɓe mu rasa mafita. Insha Allahu babu wanda zai faru makamancin haka." Sun ɗan ɗauki lokaci a cikin mota suna magana kafin su fito su kama hanya cikin gida. Suna tafe bayin da ke kewaye da gidan suna miƙo gaisuwa ta kowane fuska. A gare su kam hannu kawai suke iya yi musu alama da shi, amma kowanne jin bakinsa yake ya masa nauyin da ba zai iya magana ba, da haka har suka shige. Wasa-wasa sai da aka ɗauki aƙalla sati kusan 3 ba tare da Yarima ya iya nemo mafitar da yake tunanin yana da ita ba. Wanda a iya tsayin wannan lokacin ma iya cewa da aurensu kaɗai an kwashi aƙalla wajen watanni 5. Yau kam abin ya ishi Yasir, don yana ganin zuba wa Yarima ido sam ba mafita ba ne a gurinsa. Tunda yin shirun nasa ma sam ya ƙi yin amfani. Don haka a yau kam ya ƙudurci samunsa su yi duk ma wacce za su yi. A falon Umminsa ya iske shi suna hira, don haka yana shigowa ko da suka haɗa ido nan take ya aika masa da saƙon tuhuma. Ga Yarima Yazid kuwa nunawa ya yi kamar bai gane me ya yi ba don ya share shi. Girgiza kai Yasir ya yi kafin ya samu guri ya zauna yana gaida Ummin nasa. Cikin kulawa ta amsa masa har tana tambayar sa iyali.
Sauke kansa ƙasa ya yi alamun jin nauyinta. Zuwa wani lokaci kuma ya ɗago ya ɗan kalle cikin wani irin yanayi ya furta, "Ummi, gurinki na zo. Ummi, gurinki na zo, ina son mu yi magana." Ɗan kallonsa ta yi ita ma tana mamakin maganarsa. In a serious tone ta furta, "Wane irin magana ne wannan Yasir kake son faɗa haka? Shin maganar tana buƙatar sirri ne?" "I Ummi," ya ba ta amsa yana sake yin ƙasa da kansa. "To ina sauraron ka, Allah ya sa mu ji alkhairi." Yarima kuwa ko da ya ji Yasir ya furta yana son yin magana da Ummi, da dukkan alamu maganar sirri ne tsakaninku. Dan yana jin tambayar da ta yi kuma Yasir ɗin ya tabbatar mata sirri ne. Bai yi ƙasa a gwiwa ba sai ya yi haramar tashi with intention of forsaking them alone. Cikin wani yanayi na rashin son magana ya miƙe yana cewa da Ummi, "Ummi, I am leaving. Maybe I will be back." Kallonsa ta yi lokacin har ya juya baya. Ko kafin ta yi magana tuni Yasir ya riga ta ta hanyar cewa, "Wait man, you have to stay." Wani birki ya ci a inda yake ba tare da ya juyo ba, take zuciyarsa ta fara tunasar da shi wani abu daga cikin zancen Yasir ɗin. In second ya yi turning back to where he arose, duka jijiyoyin jikinsa a lokacin banda amsawa babu abin da suke yi. Don yadda yake a firgicen nan ya san ba wani abu Yasir ɗin zai faɗa ba face game da case ɗinsa. Da tuni ya kamata a ce sun samu matsaya amma ya tsaya shiririta. Daidai ya ɗago idanunsa suka haɗa ido da Yasir ɗin yana jifansa da wani irin kallo. Yadda ya gan shi ya tamke fuska ya sa shi sake shan jinin jikinsa. "Have you decided to inform someone or else?" Wani wawan kallo ya jefe shi da shi mai cike da warning na kar ya sake ya furta abin da ke bakinsa. Kallon baka isa ba ya yi masa shi ma, sannan ya maida kallonsa ga Ummi da ta zuba musu ido tana kallon su. "Kun ga, ba za ku sa ni gaba kuna muhawara ba. If ba ku shirya sanar da ni maganar ba, maza ku ɓace min da gani." "No Ummi, ba muhawara muke yi ba, I was confused ne, but now I will tell you." "Akan mene kake confused? Maganar ba shi da muhimmanci ne kake faɗa min haka?" "No Ummi, zan fa sanar miki. And maganar da zan faɗa na tabbatar ta fi duk yadda zan fasalta miki." Shiru ta yi tana sauraron sa, nan kuwa ba tare da ya bi ta kan Yarima Yazid ba, duk yadda yake jifansa da mugun kallo yana masa alamar kar ya faɗa. Ya share shi ya shiga zayyana mata komai. Sai da ya zayyane wa Ummi duk abin da ya sani, hatta da haɗuwar da suka yi da ɗan damfarar nan da kuma halin da ake ciki yanzu, har zuwa kan maganin da Malam Adamu ya ba su da duk sharaɗin da ya gindaya musu. Shiru ta yi ita kanta Ummin don yadda maganar tasu ta shiga commotion. Totally she is speechless. Kallon su duka da take yi. Ta ɗauki tsawon mintuna a haka kafin ta yi yaƙi da bakinta gurin samun ‘yan wasu words da su ma bana jin za su wuce a lissafa. "Why da kuka san da wannan problem ɗin za ku yi shiru? Me yasa tun farko kuka kasa faɗa a nemi magani? Sai yanzu ne kuke tunanin samun mafita bayan lokaci ya ƙure?" Fuskokinsu duka da wani irin expression suka duƙar da kai ƙasa. Ita kuma Ummi nan ta yi ta musu faɗa. Ita kuma Ummi nan ta yi ta yi musu faɗan ƙin faɗa da suka yi da wuri. "Yanzun ya kuke so a yi tunda kun koma iyayenmu mun zama 'ya'yanku?" Saurin kallonta suka yi fuskokinsu na komawa na tausayi. "Umma, ba fa haka ba ne." "Kamar yaya ba haka ba ne? Idan har ba kun maida mu waɗanda ba su da amfani ba, ta ya ba zan ce kun koma iyayenmu ba?" Haƙuri suka yi ta bata, ba ma kamar shi Yazid da laifinsa ya fi na kowa, don shi ne babban mai laifin, amma ita kuma laifin Yasir take hanga. "Shikenan, zan haƙura, amma kafin nan sai kun tabbatar kun yi magana da iyayenku maza don a san abin yi. Duk abin da suka yanke shi kenan." "Ummi, me yasa sai sun sani?" Kallon ba ku da wayo ta yi musu kafin ta yi magana. "Ni yanzu dan kun zo kun sanar min shikenan kuna tunanin zan yi shiru ne? Ko kuwa kuna son ku ɗaure ni shikenan duk ranar da magana ta fita sai a ce Ummi ta sani ko? Ni kam ban zama sakarai irin ku ba, don haka maza tun muna shaidar juna ku samu ku yi magana da iyayenku, idan ba haka ba don't even involve me in our case. Tana magana tana haɗe fuskarta alamun babu wasa. Rasa yadda za su yi da Ummi akan ta yi haƙuri suka yi, don a ƙarshe ma cewa ta yi su fice mata daga gurin. Jiki babu ƙwari duka suka miƙe suka fita. Bayan fitarsa a apartment ɗin Ummi, rasa yadda san ba su taɓa tunanin haka daga gurin Ummin ba. Kallon Yarima Yasir ya yi yana haɗe fuska, shi kam gare shi babu laifin wanda yake gani face Yarima. Don duk wani abu mai mahimmanci shi ba shi yake ɗauka mai mahimmanci ba.
Yanzun abin da yake damun ka ma a ce ba za ka iya mai da kai a kansa ba. Shi kuwa ga Yariman kallon Yasir kawai ya ɗan tsaya don ya san laifin kam nasa ne. Duk abin da zai faru ya san shi ne ya janyo hakan. Tun farko da ya ɗauki shawarar da Yasir ɗin ya bashi ya tabbata da hakan bai faru ba. To yanzun ga abin da ya faru nan. Ta ya zai gyara wannan kuskuren? A hankali ya ɗago ya kalli Yasir kafin ya yi magana, "Bros, what should I do?" Ai bai kamata ka tambaye ni ba. Tun farko me na ce maka? And what do you do? Ai sai da na faɗa maka abun nan baya buƙatar ɓata lokaci. Amma da yake ka maida ni wani sauna, a duk lokacin da nake nuna maka muhimmancin abu sai ka dinga gocewa. Yanzun ai ga irin ta nan. Ka ga yanzun kuma sai ka san yadda za ka yi ka tunkari su Abba da wannan jawabin naka. Saurin kallon sa Yarima ya yi yana cewa, "Haba man, me kake cewa ne? Ni ne zan tunkari su Abba da wannan maganar? To idan baka faɗa ba da waye zai faɗa? Ni kake so na je na faɗa saboda ga ni sarkin marasa kunya ko?" Duk yanda Yarima yake tunanin abin sai da ya so wuce kansa, don yadda shi ma Yasir a lokacin ya birkice masa sai masifa yake zazzaga masa. Tun yana lallashinsa har abin ya soma fusata shi shi ma ɗin, don ya ga abin nasa ba na ƙara ba ne. Nan kuwa ya juye shi ma ya shiga zazzaga masa faɗa. Ma lallaɓawa kawai yake yana dannewa ne ba wai don ya nutsu ba. Kun san an ce mai hali. Shiru Yasir ya yi masa daga ƙarshe don yadda ya ga mutumin nasa ya birkice masa. Ai kuwa nan ya furta, "Allah ya kyauta." Kana ya wuce ya rabu da shi. Wasa-wasa sai da suka ɗauki kwanaki ba tare da wata maganar arziki ta kuma haɗa su ba, don yadda kowa ya fushi da kowa, idan har ba gaisuwa ba to fa babu abin da yake haɗa su. Shi ma da sun gaisa ɗin kowanne zai yi ƙoƙarin barin wajen. Wannan sabuwar al'adar da suka ɓullo wa junansu da ita ba ƙaramin wahalar da juna suke ba, don kowa ba son wannan wasan shirun yake ba. Kawai dai sun ɗauki haka ne a matsayin makamin da zai sa kowa ya fahimci muhimmancin ɗaya a gurin ɗayan. Amma a baɗini kawai suna azabtar da kawunansu ne. Shaƙuwa kenan. Tashinsa kenan daga bacci a dalilin ringing ɗin da wayansa ke yi. Sai da ya yi juyi zuwa gefensa na dama sannan ya miƙa hannu ya janyo wayan. Ba tare da ya duba mai kiran nasa ba ya yi answering kiran yana sa ta a hands free. Muryar Yasir ne ya daki kunnensa, cikin wani husky voice ya furta, "Za ka iya zuwa falon Hajiya, su Abba na son ganin ka yanzun." Sanda ya ji saƙon sai da ya ji bugun zuciyarsa ya tsananta don sam bai san mene zai je ya tarar ba a can. Amma dai all he knows ba zai wuce kan matsalarsa ba. Amsa masa ya yi da yana tafe, inda nan take ya dire daga saman royal bed ɗinsa ya shiga shiri. A gaggauce ya gama shiryawa sannan ya fice yana nufar apartment ɗin Hajiya. Lokacin da ya shigo falon sai da numfashinsa ya tafi laser strike don yadda ya tarar da ahalin gidan gaba ɗaya a zaune kamar masu jiran wani muhimmin abu. Ai fa nan bugun zuciyarsa ya sake ninkuwa sama da sanda aka sanar da shi saƙon kiran da ake masa. Duka su Abba ne zaune a falon, a hankali ya juya idanunsa zuwa kan Mai Martaba. Ya ga ya haɗe fuska kamar bai taɓa dariya ba. Sannu a hankali ya ci gaba da bin mutanen falon da kallo har zuwa sanda idanunsa suka sauka kan Sajida da ke kusa da ƙafar Hajiya Suwaiba, mahaifiyarta. Wani irin gumi ne ya fara keto masa duk da irin sanyin da ke cikin falon kuma da kasancewar lokacin rana ba ta riga da ta yi ba. Abba Galadima ne ya kalle shi kafin ya yi magana. "Yazid, ka samu guri mana ka." A hankali ya fara ɗaga ƙafarsa duk da yadda a lokacin yake jin duk vein ɗin jikinsa suna gab da tsayawa a aiki. Har dai ya samu damar zama a kusa da Yasir. Cikin hikima da dabara Abba Galadima ya yi gyaran murya sannan ya fara da tambayar Yasir matsalar da ake ciki. Nan Yasir ya shiga zayyana komai ba tare da shakka ko ya ɓoye wani abu ba. Kan Yarima Abba ya juya da kallonsa har ma da tambayarsa, inda nan take kuwa ya tabbatar masa da abin da Yasir ya faɗa. Kaf a cikin iyayen babu wanda bai shiga commotion ba, musamman ma Umma Fulani, don ita sam bata san da wannan matsalar ba sai yanzu, kuma sam ko da wasa bai taɓa sanar da ita ba. Ita kuwa Ummi da dama ta riga da ta san maganar, babu wani abu da ta ji. Shiru duka falon ya ɗauka na wucin gadi kafin aka koma batun yadda za a ɓullo wa lamarin. Batun Malam Adamu mai magani. A nan ne fa kowa ya tsit ana jiran a ji hukuncin da za a yanke. Tashin farko Abba Galadima bai tsaya shawara da matan ba don ya san za su iya kawo masa cikas a zancen. Ya juya ga Abba Matawalle. "Matawalle, shin yaya kake gani za mu zartar da wannan hukuncin?" Murmushi ya yi masa cikin hikima ya ce, "Ai Galadima ina ganin za ka fi ni sanin hukuncin da ya dace a zartar. Dalili kuwa duka yaran nan naka ne, saboda haka Wannan hukuncin da ko ina nan ko bana nan za ka iya zartarwa, kuma ya zauna ba sai lallai nan kuma ya zauna ba sai lallai ina nan ba tunda kai ne gaba da ni. Sosai Mai Martaba da Abba Galadima suka ji daɗin furucinsa har ma da sauran iyayen mata. Sai dai ko da jin haka a ɓangaren Hajiya Suwaiba kuwa da duk jawabin da ake jin sa kaɗai take, tana jiran ta ji hukuncin da za a zartar, sai kuma ta ji mijin nata ya faɗi hakan. Ai kuwa nan ta sake jin abin wani iri, sai dai kawai ta yi shiru bata ce komai ba. Ta ci gaba da sauraro tana jiran ta ji abin da bai mata ba. Abba Galadima ne ya sake kallon sa kafin ya ci gaba da magana. Alhamdulillah da Allah ya sa haka ta faru kuma a gaban kowa. Duk da kasancewar mu mun fito ne ta tsatso ɗaya, sai dai wannan ba shi ne dalilin da zai sa mu yanke hukunci kai tsaye ba, ba tare da mun yi shawara da junanmu ba. Alal haƙiƙa duk da ni an ɗora min wannan nauyi wanda ya zama wajibi a kaina na sauke, ba shi ne hujjar da za ta sa na yi abu kai tsaye ba. Sai dai duk da haka ba zan ce komai ba yanzu har sai mun tuntuɓi yaran nan mun ji ta bakinsu gudun kada mu tauye su mu shiga. A bisa haka ne nake ganin dacewar mu tambaye su idan har suna ganin za su iya yi wa junansu adalci kuma za su iya jinkirin shekara guda zuwa mu ga yadda hukuncin Ubangiji da abin da ya ƙaddara zai kasance. Ko kuwa me kuke gani? Ya yi tambayar yana kallon duka mutanen wajen, kama daga kan Hajiya Mai Martaba, Ummu Fulani, Abba Matawalle, Hajiya Suwaiba, Ummin Yasir har zuwa kan sauran yaran da ke zaune a gurin su da abin ke faruwa a kansu. Tun kafin ma ya kai ga tambayar su Yarima, ai tuni Hajiya Suwaiba ta yi tsallen albarka da cewa, ai Galadima ina ganin ba sai an yi haka ba. Abin da kawai ya fi cancanta kuma ya fi kamata a yi shi ne a raba wannan auren. Ni dai a nawa ra'ayin hakan nake ganin zai fi. Bata ƙarasa ba Abban Matawalle ya datse ta. Haba Suwaiba, shin abin da ya kamata ya fito daga bakinki kenan? Idan kuma a ce yaran nan sun ƙudurce ba sa son a raba su, ki yi yaya kenan? Hura hanci ta shiga yi kafin ta ba shi amsa. Haba Abban Sajida, shi kenan kai don Allah komai ba za ka iya tsayawa ka yi ba sai dai ka ba da wakilci? Ni fa gaskiya ba na son irin wannan rayuwar. Yanzu don Allah banda kai ta ina za ka so wa yarinyar nan zama da mutumin da babu abin da zai iya amfana wa rayuwarta? Ai ni wallahi na ga ma ƙoƙarinta da ta iya haƙuri da juriyar watanni 5. Allah ya sani babu yadda za a yi rayuwa ta yiwu kuma ta yi kyau tsakanin mutum mai lafiya da kuma gunki. Kalmar da ta fito a bakin Hajiya Suwaiba ba ƙaramin bawa ilahirin mutanen falon mamaki ta yi ba. Musamman ma Umma Fulani. Yau wai ita ce har ake jifan ɗan cikinta da irin wannan kakkausar maganar kuma ta yi shiru ta kasa cewa komai duk da yadda ta ji maganar a ranta. Sai dai ko kafin ta kai ga gama wannan tunanin har ta yi magana. Sai dai ko kafin ta kai ga gama wannan tunanin har ta yi magana tuni Ummi ta amsa maganar. Hajiya Suwaiba, waye kike kira da gunki? To akwai wanda sunan ya fi dacewa da shi ne sama da wanda aka haɗa yarinyata da shi? Fi sabilillahi ai kun san ba shi da cikakkiyar lafiya amma kuka gagara sanar da mu gaskiya saboda tsabar cuta. Kuma a rasa wanda za a haɗa ta da shi sai yarinyata. Duk iya irin wannan abun kuma bai isa ba sai a zo a nemi ƙarawa da makircin ta jira shi har na tsawon shekara guda. Tsawa Hajiya ta yi mata saboda yadda ta ga zuba mata idon da suka yi ya kasa sawa ta yi shiru. Irin kwarjinin da ke tattare ya sa ta yin shirin da bata yi niyya ba. Ran Hajiya a lokacin idan aka ce ya yi dubu wajen ɓaci to fa tabbas babu musu. Ga Abban Matawalle kuwa a daidai wannan lokacin kunya ce ta yi masa wani irin sauka. Duka ta lulluɓe shi saboda irin maganganun da Hajiya Suwaiba ta furta. Ji yake kamar ya tsaga ƙasa ya shige don yadda yake jin kunya da nauyin waɗannan bayin Allah. Kaf babu wanda bai ji daban ba a gaba ɗaya kalamanta, sai dai babu wanda ya yi mata magana. Nan take Mai Martaba da ke zaune tun farko bai yi magana ba ya kalli Yarima kana ya juya ya kalli Sajida. Maganarsa cike da mulki ya ce, Sajida, shin kina ganin za ki iya zama da ɗan uwanki duk da wannan lalurar da aka tabbatar yana tare da shi? Duk da bata ɗago ba bare ta kalli Mai Martaba, sai da ta ji shakkar amsawa don yadda muryarsa kaɗai ta cika ido da zuciyarta da kwarjini. Kusan sau uku yana maimaita tambayar amma ko guda ɗaya ta kasa amsawa. Sai kai da take sake sunkuyarwa a duk lokacin da ya yi maganar. Duk abin da ke wakana a kan idon Abba Matawalle ne, don yana ankare da yadda Hajiya Suwaiba wacce tun ɗazun take girgizawa Sajida kai, tana kuma warning ɗinta da ido akan kada ta kuskura ta amsa abin da ake tambayar ta.
Wannan dalilin ya sa Matawalle jin wani irin takaici da haushin abin da Hajiya Suwaiba ke yi. Sai dai ya zuba mata ya ga ko za ta yi hankali ta kuma yi masa kara. Ɓangaren Yarima Mai Martaba ya dawo da tambayarsa inda yake cewa, Yazid, shin har yanzu kana son matarka? Za ka iya ci gaba da zama da ita ko kuwa kana da wani uzurin? Shi kansa kasa magana ya yi don yadda yake jin nauyin mahaifansa da nauyin abin da yake ƙunshe a ƙasan zuciyarsa. Sai ma sake sunkuyar da kai da ya yi tamkar mai ɗaukar darasi. Taɓa shi Yasir ya yi yana masa alamar ya amsa, amma ina gogon ya yi kirin babu amsa. Kamar dai sunan da Hajiya Suwaiba ta raɗa masa. A hankali Abba Matawalle ya sauke ajiyar zuciya, sai dai ko kafin ya ƙarasa sauke numfashinsa, tuni muryar Hajiya Suwaiba ta yi masa kutse cikin lamarinsa. Gaskiya ni fa ina da abin cewa. Tsakani da Allah idan har ba a bani dama an fita haƙƙina na uwa mahaifiya ba, an yi ba daidai ba. Kallonta kawai yayi yana girgiza kai cike da takaici ba tare da ya yi magana ba. Don yadda takaicinta ya sa shi neman abin faɗa ya rasa. Maganarta babu wanda bata ba wa mamaki ba, sai dai kowa ya adana hakan a ransa. Ga Mai Martaba kuwa duk da ya ji rashin daɗin kalamanta hakan bai hana shi yin magana ba. Hajiya Suwaiba, shin kina da wani abun faɗa ne? Tun kafin ma ya ƙarasa har ta karɓa masa. Ƙwarai kuwa ni nake da abubuwan faɗa tunda na ga kowa ya rasa. Damar magana ya bata inda take ba tare da tsoron Allah ba ko kunyar waɗanda suke zaune a wajen ba ta fara fayyace duk abin da ke ƙunshe a ranta. Yanzu fi sabilillahi tun farko da aka san yaron nan yana da lalura, ai bai kamata ma a taso da batun za a haɗa auren nan ba. Sai a bari idan ya samu lafiya duk ma abin da za a yi a yi. Ku fa duba zancen. Amma saboda Allah sai bayan komai ya caɓe sannan a yi batun zama tsakanin wacce take da lafiyayya da majinyaci. Ai gaskiya idan har a son raina ne kuma ana neman mafita, ni kam gara a raba auren nan shi ya fi komai zama maslaha a gare mu. In ya so a nema masa magani ko kuwa wannan fa ita ce maganata domin Allah. Shin abin da za ki iya cewa kenan? Abba Galadima ya tambaya. Ƙwarai kam wannan ita ce maganata. Kuma na san ko ita yarinyar nan shirin da ta yi ba yana nufin za ta iya zama da mutumin da ba zai iya morar wa rayuwarta wani abu ba ne. Babu wanda ya iya yin sharhi akan maganarta sai Abba Matawalle da ya kalle ta ya zabga mata harara cike da haushinta ya ce, Galadima, ni fa ina ganin tun farko mun yi kuskure. Kallonsa duka falon suka yi jin wannan furicin da ya yi wanda ya sa wasu da dama a ciki har sun fara zaton ko dai shi ma ɗin ya bi bayan maganar Hajiya Suwaiba. Fuskar Abba Galadima da mamaki ya kalle shi yana tambaya, kuskure wane iri kenan Matawalle? Ajiyar zuciya yana ɗauke kansa daga kallon Hajiya Suwaiba da yake wa warning da ido akan kada ya sake jin bakinta a zancen da ake. Yo na ce mun yi kuskure mana. Ai duk abin da za a sa mata a ciki lallai ne akwai kuskure a cikinsa. Shi ya sa tun farko da na san irin wannan maganar za a yi da na ba da shawarar mu yi ta a tsakaninmu. Idan ya so su ɗin a sanar da su daga baya. A'a Matawalle, gara dai da aka yi hakan. Ka ga kowa an fita haƙƙinsa ai ya fi. Ba wai a ce mun yanke hukunci tsakaninmu ba. A to, ai kai da yake ka san gaskiya ka ji abin da ka faɗa. Gara a ba wa kowa haƙƙinsa shi ne batu. Cike da hasala Abba Matawalle ya kalli sashin da matarsa take. Hajiya Suwaiba, wallahi kada ki kuskura na sake jin bakinki akan maganar nan. Shin babu wani mai baki ne a nan sai ke kaɗai? Kowa ya shiru yana jiran ya ji me za a zartar amma ke tun ɗazu kin hana mu neman mafitar da duka ita ta haɗa mu a nan. Wannan wane irin rayuwa ce ne haka? Ni fa ba wani abu ya sa na yi maganar nan ba face akan 'yancin yarinyata tsakani da Allah. Ni kam na fi son a raba auren nan, kuma ita ma kanta na san za ta fi son hakan saboda dama ce za ta samu da za ta sa ta auri wanda take so. Cikin mamakin kalamanta ya sa Hajiya ta kalle ta tana maimaita abin da ta faɗa. Ta auri wanda take so? Shin dama Sajida tana da wani saurayin ne amma ba ku faɗa ba aka aurar da ita ga Yazid? Shiru falon ya ɗauka ba tare da an samu mai bawa Hajiya amsa ba. Ranta a ɓace ta ci gaba da magana. Shikenan, yanzu na ji duk abin da kuka tattauna kuma insha Allahu ba za mu yi abin da zai zo ya lalata zumuncinmu ba. Za mu ba da dama don a fita haƙƙin kowa kada daga baya a zo ana ƙananun maganganu. Sajida ta kalla kafin ta ja numfashi da cewa, Sajida, na san kin ji duk abin da ake magana a kai ko? To ina so ki tabbatar mana shin za ki iya haƙuri ki zauna da Yazidu har zuwa nan da shekara ɗaya ko kuwa? Sunkuyar da kai ta yi ta kasa amsawa. Ke sakarya, ki ɗaga kai ki yi magana kada ki cuci kanki.
Hajiya Suwaiba ta yi furucin cike da masifa. A'a. Wannan kalmar da ta fito a bakin Sajida ba ƙaramin jefa su ta sake yi a cikin commotion ba, musamman ma Abba Matawalle. Sake kallon ta Hajiya ta yi da kyau kafin ta ce, "Me kike nufi da a'a? Ina so ki yi magana yadda kowa zai fahimci abin da kike nufi." A'a Hajiya, na haƙura da auren. Kina nufin ke ma kin fi son a raba auren naku? Hajiya ta tambaye ta. Da kai ta amsa mata alamun hakan ne. Jinjina kai kawai Hajiyar ta yi cike da mamaki da kuma takaici. Ba ita kaɗai ba, hatta da su Abba Galadima, Abba Matawalle mahaifinta da ma su Ummi, babu wanda bai ji mamaki ba. A ɓangaren Yarima, hamdala ya yi ga Allah Subhanahu wa ta'ala, don dama haka yake so. Haka nan za mu iya cewa ya ma fi Hajiya Suwaiba farin ciki da maganar ta zo a haka. Kunya a gurin Abba Matawalle kuwa a lokacin da ta tabbatar musu ta fi so a raba auren ko wata macen albarka. Sun ɗauki lokaci mai tsayi ana ta muhawara a kan maganar raba auren kafin Hajiya ta sa aka kawo abin takarda da alƙalami. Nan take ta umarci Yarima da ya rubuta takardar, kuma ta hore shi da kada ya yi abin da ya saɓa wa addini. Saki ɗaya tak ya rubuta, kana ya miƙa wa Yasir ya karanta wa iyayen kafin aka miƙa musu. Hajiya Suwaiba ta karɓa tana mai jin farin ciki, duk da dai ba haka ta so ba. Haka nan a saman fuskarta ma sai da ta kasa ɓoye hakan. Daga haka taron ya tashi, Abba Matawalle sai haƙuri yake ta bayarwa. Babu wanda ya ji haushinsa duka a ciki, saboda ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya yi ba na ganin cewa an samu maslaha. Kuma tabbas ba don Hajiya Suwaiba na nan ba, wacce ita ce ta assasa hura wutar har ya kasance a ƙarshe dai aka rabu, da babu wanda zai hana bai yi wa Sajida umarnin ta ci gaba da zama a gidan ba, a kuma matsayin matar Yarima. Daga haka kowa ya yi nasa gidan, sai dai duk da haka rayuka ba su yi daɗi ba. A ɓangaren Abba Matawalle kuwa, lokacin da ya isa gida, kasancewar ba tare suka koma da su Sajida ba, nan ya iske su a falon Hajiya Suwaiba sai huɗuba take sake yi mata, suna ta shewa abinsu. Shigowarsu ce ta sa su kintsuwa, nan ya nemi guri ya zauna yana bin su da kallon mamaki, don dukkansu ba ƙaramin kunyata shi suka yi ba a yau. Ya ɗauki lokaci yana kallon su kafin ya yi magana. Sajida, a yau na yi baƙin cikin kasancewarki 'yar da na haifa a dalilin ƙin yi min biyayya da kika yi. Wannan ya gwada wa duniya cewa kin fi ƙarfina, ban kuma isa na ba ki umarni ki bi ba, sai abin da uwarki ta sa ki shi za ki yi. Sai dai abin da nake son shaida muku yanzun shi ne, tunda har ni kuka kunyata a idon 'yan uwana, ku sani dama wannan gidan nawa ne ko, kuma babu da wanda muka haɗa kuɗi wajen ginawa. To abin da nake so da ke shi ne ki buɗe kunnenki sosai ki saurare ni. A yau kin biye wa mahaifiyarki kin kashe aurenki ba, kin ga wannan gidan da kike ciki? Ina so maza kafin fushina ya sauka a kanku, ki gaggauta fitar da miji daga zarar kin gama idda, saboda ni ba zan zauna da ɗan da ba zai min biyayya ba. Kanta a ƙasa saboda yadda take jin kalaman mahaifin nata, wanda ko a mafarki bata taɓa tunanin hakan zai faru tsakaninsu ba. Wai yau ita ce mahaifinta yake faɗa mata gidansa ba na zamanta ba ne? Lallai kam sai yanzu ne take jin ta yi kuskuren da zai yi wuya ta iya gyarawa. Haka nan sai yanzu ne take ganin aibin abin da ta yi wa mahaifinta mai tsananin ƙaunarta. Shin wannan shi ne sakayyar irin soyayyar da ya nuna mata? Da wannan ne ya kamata a ce ta biya shi ladan nauyi da ɗawainiyar da ya yi da ita tun daga haihuwa. Wannan tunanin shi ne ya sa ta ji a duniyarta ta yi asarar wani abu mai girma wanda zai yi mata wahala a ce ta dawo da shi. Abba Matawalle kuwa ko da ya gama faɗan ya tashi ya bar musu gurin, don dukkansu yana fushi ne da su. Shi ya sa ma ba ya son a yanzun ya zauna guri ɗaya da su duka saboda yadda yake jin haushinsu. Bayan tashinsa a gurin, Hajiya Suwaiba ta kalli Sajida ta ga ta kife kai a tsakanin laps ɗinta tana shashsheƙar kuka. Sai da ta dafa ta tana sake ingiza ta da kalamai marasa ma'ana. Nan ba tare da 'yar ta kula ta ba ta miƙe da gudu ta bar wajen tana rusa kuka. Da ido ta bi ta tana taɓa baki, don ta san za ta yi kuma ta bari har ma ta dawo kan turbar da ta ɗora ta. Ni kuwa dai na ce da Sajida matuƙar kuka ne yanzun ta fara shi. Lokacin da za ta zubar da hawaye bai zo ba tukunna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.